Wannan takarda manufarta ita ce yin nazari domin fito da irin tasirin da ƙwalisa yake da shi ga ma'aurata, kamar yadda aka fara nunawa a cikin tsakure. Aure alaƙa ce keɓantacciya ta shari'a ko al'ada wacce ake ƙulla ta tsakanin mace da namiji da lafazi na musamman, wacce take halattawa kowanne daga ɓangarori biyu junansu ta fuskacin mu'amalar keɓewa da haifar da 'ya'ya da sauransu. Aure hanya ce ta samun zaman jin daɗi, kwanciyar hankali da walwala ga miji da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, mafificinku shine wanda yake kyautata wa iyalinsa. Sannan a wani wuri yake cewa mafificiyar rayuwa samun mata ta ƙwarai. Da waɗannan zantuttuka zan yi wa bayani na tsani kamar yadda taken takardar yake cewa tasirin ƙwalisa a zamantakewa. Yana da kyau mu fara sanin shin menene tasiri da ƙwalisa da kuma zamantakewa. Kalmar tasiri, ƙamusin Bayero ya bayyana kalmar tasiri da cewa muhimmanci, dangantaka ko ƙarfi. Bugu na 2006, shafi na 433. Masana da dama sun bayyana ma'anar tasiri ta fuskoki daban-daban. Wasu daga cikin waɗannan masana sun haɗa da Cohen 1960, shafi na 4. Ya nuna cewa tasiri kalmar Larabci ce, wato tasir, kuma tana da ma'anoni daban-daban. Wata ma'anar ita ce samar da wani abu akan wani ta dalilin haɗuwarsu, ko kuma yadda haɗuwar wani da wani ke haifar da samun wani gurbin halaye ko ɗabi'u a tsakanin junansu. Ɗan Gambo 1987, shafi na 1, ya bayyana tasiri da cewa tasiri shine yadda wani abu ya taimaka wajen canjawa ko mayar da wani abu zuwa wani kamanni irin nasa. Tasiri ya shafi sauyin da wani abu yake samarwa ko haifarwa akan wani abun daban a bisa mabambantan dalilai. Almajir 2009 ya bayyana ma'anar tasiri da cewa tasiri ya ƙunshi ɗarsuwar wani abu cikin wani har ya sauya masa kama ko ya sauya shi baki ɗaya. Daga waɗannan ma'anoni na tasiri za a iya cewa tasiri shine nasan al'adu ko ɗabi'un wani abu cikin wani abu ta yadda zai sauya akalar wannan abun zuwa wata alƙibla ta daban. Idan muka tafi batun kalmar ƙwalisa kuma, za mu ga cewa ƙamusin Hausa na Jami'ar Bayero ya kawo ma'anar wannan kalma da cewa ƙaƙale da son nuna iyawa. Shekara ta 2006, shafi na 290. Wannan kalma ta ƙwalisa tana da buƙatar dogon sharhi domin mu ba ta haƙƙinta. A nan dole mu kalli wasu ɓangarori da suke haɗuwa su samar da ƙwalisa. Waɗannan ɓangarori sun haɗa da tsafta da kwalliya da sauransu, sannan ƙwalisa take samuwa. Tsafta, ƙamusin Jami'ar Bayero ya fassara wannan kalma da cewa tsarkin jiki ko tufa ko muhalli. Shekara ta 2006, shafi na 449. Tsafta jigo ce ta rayuwa, kuma saboda na jiki, tsaftace ko'ina a cikin gida, tsaftace yara, tsaftace abinci da duk wani abu na amfani. Kwalliya, ƙamusin Jami'ar Bayero ya fassara wannan kalma da cewa yin ado ta hanyar yin wanka da sanya kyawawan tufafi. Shekara ta 2006, shafi na 262. Kwalliya ta shafi duk wani kayan da mace za ta yi amfani da shi, kama tun daga sutura, shafe-shafe, zane-zane da sauransu. Yana da kyau mace ta san sabulun da za ta yi amfani da shi wajen wanka, da sabulun da za ta yi amfani da shi wajen wanke matuncinta. Haka man da za ta shafa, yin amfani da turare mai daɗin ƙamshi Wanda ta san mijinta yana jin daɗinsa. Ma'aurata akwai na kwanciya bacci, idan an je wajen masu siyarwa za a same su. Yin amfani da turarukan wuta da na ruwa masu ƙamshi, su ma akwai na jiki da na gida. Ya zama kin san irin tufafin da zaki sa da safe da wanda zaki sa da daddare da kuma na kwanciya bacci. Ta yadda kowace shiga zaki yi ya zama ta dace da yanayin domin ki zama sarauniya kuma shalele a gidanki. Kwalisa. To dole ne ki biyo waɗannan hanyoyin guda biyu, wato tsafta sai kwalliya, sai ki ƙara da waɗannan abubuwan masu zuwa sannan ki zama 'yar kwalisa. Wata macen tsafta kaɗai gare ta, wata kuma ta haɗa da tsafta da kwalliya, wata ta haɗa duka biyun ta kuma ƙara a kai da wasu salalen jan hankali sai ta zama 'yar kwalisa. 'Yar kwalisa za ki samu ta iya duk wani nau'i na gyara, tun daga matuncinta da jikinta da mahallinta, ta iya girki iri-iri, ƙunshi, gyaran kai da kitso, gyara yaranta da sauransu. Hatta da gyaran mai gida ba a bata a baya ba, ofishinsa ta je ta gyara, a sa turare, lemuka da sauransu a cikin firji. Hausawa sukan ce lokacin da aka zo haihuwar wai namiji, naƙudarsa ba ta daɗewa saboda shi bai damu da sai ya yi kwalisa ba. Amma mace naƙudarta tana ɗaukar lokaci saboda wai ita mace ta tsaya ɗauko hoda da jambaki da jagira da sauransu. Shi yasa Bahaushe yake cewa bata zo ba sai da ta shirya. Namiji ya fi ga tsafta da ado, wanda ya wuce zuwa kwalisa zaka ji ana ce masa sai ka ce mace. Wato dai kwalisa mace ce take yi wadda ta san kanta, domin akwai mata akwai muna mata. Kuma duk macen da take jin cewa ita mace ce, to lallai za a same ta da iya kwalisa, hatta maganar da za ta yi da ke daban, wadda za ta yi da mijinta daban, cikin yauƙi da salon jan hankali da nuna ƙwarewa da sanin makamar aiki. 'Yar kwalisa hatta da tafiyarta da miƙawa miji abu salonta na daban ne. Duk wani abu da za ta sace zuciyarsa ta laƙanta, ta iya, ta ƙware. Shi yasa za ka ji ana cewa ai wane matarsa ta gama da shi, tsoronta yake ji da sauransu. To amma abun ba haka yake ba. Ba boka ba malam, tsabar sirri ne irin na mace 'yar kwalisa. Ai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mata iyayen gida, mata in ba ku ba gida. Mace ita take gyara gidanta ta riƙe mijinta inda ya je yana tunaninta. Tasirin kwalisan nan da kike yi ita ce ta sa kika yi fice a wajen mai gida, kika hana zuciyarsa sakat, har yake maganar ki da kyautata miki, wanda har ake ganin kin masa wani abu. Hakika kwalisa tana da matuƙar tasiri ga ma'aurata, waɗanda suka yi sun sani, waɗanda kuma ba sa yi to su fara daga yau su ga tasirin da za su yi a wajen mai gidansu. To abu na gaba shine kalmar zamantakewa. Kafin da suna da matsalar tarairaya da kulawa na mace. Kusan wasu idan ana neman aurenta a nan za ka ji su zunzurutun zabarutun wacece wacece. Duk aka lallame ta, ta ɗauka ita eh gaskiya ne. Ta karanta a littafi ta ɗauka soyayyar gaskiya ce, kuma wallahi ƙarya ce. Eh, amma abin da ya fi yawa gaskiya babu irin wannan. Kuma wai Hausa sun ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka ko? Yawwa, to yana da kyau idan mace ta zo da irin wannan salalai na so lalle lalle sai ta bar inda matakinta na tsafta ne, saboda wata gyaran gida ne kawai ta iya, jikinta, 'ya'yanta, muhalli, komai za ta gyara shi, amma ba ta iya ta ɗara ta haura ba har ta haɗa ta tafi kwalisa. To sai da taimakon maza. Su ma kuma i zama su ma duk da in suka tafi kwalisa an ce za a ce sai ka ce mace, to i zama alal aƙalla dai ana gyarawa. Mazanmu suna da wata ɗabi'ar wai jallabiya. Idan aka dawo gida sai a cire kaya masu kyau da aka fita da su, a sa jallabiya, Ita ce za a zauna da ita a gida har gobe da safe. In kika ga ya canza kaya, to fita zai yi. Ke kaɗai ce za ki masa kwalliya, shi ba zai miki kwalliya ba. A ina ake haka? A ina za a samu ci gaba? 'Yar kwalisa har ta samu matakin da take so ta kai. To, ba zan tsawaita ba. Wacce take magana akan zamantakewa. In an waiwaya mun yi maganar tasiri, mun yi kwalisa. To zamantakewa. Amusin Jami'ar Bayero shi ma ya kawo mana bayani akan zamantakewa da cewa zama ne wanda kan jawo shakuwa da juna. Shi ma bugu wannan shekara ta 2006, shafi na 489. Zamantakewa, Musulunci ya samar da ita a tsakanin mace da namiji ma'aurata saboda dalilai da yawa. Ɗaya daga cikin dalilan akwai don a sami yaɗuwar aure a tsakanin ma'aurata, don kiyaye zuriyar asali na kowane ɓangare, wato maza da mata. Sai ya zama an samar da al'umma, sai ya zama an samar da al'umma wadda ta ginu akan auratayya, wanda shari'a da masu hankali suka yadda da wannan. Saɓanin hakan zai zama cewa ya wargaza ita wannan al'umma ɗin, ba ta da tasiri ko asali, wanda ita wannan al'umma ɗin za ta ginu don wajen samar da al'umma ba ta hanyar aure ba. To shi ya sa Musulunci ya samar da waɗannan auratayya ɗin. Wannan auratayya ɗin ita ce ta samar da nizami da adalci da samar da zuriya mai kyau wadda za ta jagoranci al'umma. Tun samar da wannan tun daga kan Annabi Adam har ya zuwa yau. Farkon abin da Musulunci ya fara kalla a lokacin da ya bayar da damar yin aure, abin da ya fara ɗora auratayya a kai su ne waɗannan abubuwa guda uku, kuma su ne ginshiƙai a cikin zamantakewa. Idan aka samar da su kuma aka kiyaye su, to aure ya yi kyau kuma ya yi daɗi, an samu abin da ake buƙata. Ginshiƙan guda uku kuwa su ne: samar da nutsuwa a tsakanin ma'aurata, ƙauna a tsakanin ma'aurata, rahama a tsakanin ma'aurata. Duk gidan da aka kiyaye waɗannan abubuwa ginshiƙai, to gidan aure zai zauna lafiya. A ƙarƙashin waɗannan ne kuma aka samu wasu haƙƙoƙi akan miji da kuma mace. Haƙƙin mace akan mijinta shine haƙƙin ciyarwa, ya sama mata wajen zama, ya tufatar da ita, ya nema mata magani idan ba ta da lafiya. Sai kuma haƙƙin miji akan mata. Mace ta sallama wa mijinta kanta duk lokacin da ya buƙace ta, sai dai lokacin da take al'ada ko wata rashin lafiya wadda ba zai yiwu ba, ko kuma lokacin azumin Ramadan. Idan kuma na nafila ne, to sai da izininsa. Sai kuma akwai ɓangaren jan hankali. Kada ki ce sai mai kuɗi ce za ta iya zama 'yar ƙwalisa. Ai Bahaushe ya ce, daidai ruwa daidai tsaki. Kowa da iya wadatarsa. Misali, idan wannan tana da halin turare na 1,000, ke kuma na 100 kike da shi, sai ki sai ita. Ki zama mai yawan ƙunshi domin ki bambanta ƙafarki da ta namiji. A wanke kai, a gyara, a sa man ƙamshi ko a yi kitso, kuma a dinga sauya shi a kan lokaci. Girki da abubuwan sha da kayan da za su ƙawata girkin da mazubi mai jan hankali, wanda daga ajiyewa ƙanshin kaɗai da mazubin ya fara gigita mai gida. Ƙwarewa wajen tarba da rakiyar a dawo lafiya da sauran duk wani abu na riƙe tunanin mai gida. Ko mata nawa gare shi, in har kin san kanki, kin yarda ke mace ce, to ba ki da damuwa. Ko yaushe ki zama mai tunanin mai zan yi na ƙayatar da mijina, me zan yi a kullum ya ƙara sona. Kar ki zama macen da take ƙare komai nata a kwanakin amarci ko zuwa haihuwa. Kar ki ce ke kin girma, kwalisa sai yara. Mace duk shekarunta, in har ta san kanta, to yarinya ce a wajen mijinta. In har ma ta fi iya kwalisa, sai ta fi yarinyar iya riƙe mijin. Bayani akan tasirin kwalisa a zamantakewa. Takardar ta yi bayanin ma'anonin kalmomin Tun daga ƙamusu zuwa masana, ta kuma yi sharhi da fito da wasu abubuwa muhimmai wanda suka taimaka wa takardar har zuwa tasirin da ake samu ɗin na ƙwalisa ga ma'aurata. Daga ƙarshe takardar ta yi jan hankali ga mata domin su gyara don su zama sun samu tasirin yin ƙwalisa ɗin a zamantakewarsu ta aure. Daga ƙarshe ina fatan wannan takarda za ta zama ta amfana. Allah ya sa abin da aka sanar ɗin an sanu, kuma za a sanar da wasu don su sanu su sanar, a ta sabunta sani don kan sassanin sani ya sane ko kuma ya sullube. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.